Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Kisan Gilla na biyar, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ne da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale nake cewa masu raro, salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Kisan Gilla, littafi na ɗaya da na biyu da na uku. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na huɗu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyar, wanda kuma shine na ƙarshe, ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na huɗu ya ƙare ne a inda Musaira tana jin haka sai ta sauya hirar tasu, ta ce, "Yanzu dai ka yi min bayanin ta yadda zan iya zuwa inda Sarki Zamar yake har na sato waɗannan takubban." Yanda sarkin yaƙi ya ji wannan tambayoyin, sai ya kawo gwaron numfashi ya aji, sannan ya dubi Musaira cikin nutsuwa ya ce, "A halin yanzu sarki da Bokaye Zainu suna nan a cikin dajin da muka baro, suna ta bincike akan yadda za su gano inda muke. Bisa binciken da na yi, sai sun yi kwana 7 suna binciken sannan za su gano inda wannan gidan sihirin da muke ciki yake, wanda na gaje shi tun iyaye da kakanni. A halin yanzu na ga wani ayari na makiyaya suna kan hanyar zuwa dajin da Sarki Zamar suke. Don haka ya zamar mana dole mu ɓatar da kamanni, mu je mu riski waɗannan fataken, mu shiga cikinsu don mu isa inda su sarki suke. Dole za a samu wata mu'amala da za ta haɗa tsakanin sarki da waɗannan fataken. Damar da za mu yi amfani da ita kenan mu sace waɗannan takubban." Lokacin da sarkin yaƙi Amzat ya zo nan a bayaninsa, sai Masera ta jinjina kai cikin matuƙar tsananin damuwa. To masu sauraro, a nan littafi na huɗu ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyar ba tare da ɓata lokaci ba. Kisan Gilla, littafi na biyar kuma na ƙarshe. Bayan Masera ta yi ɗan guntun tunani, sai ta dubi sarkin yaƙi Amzat ta ce, "Shikenan, kawai ka tashi mu je mu riski waɗannan maƙiya da wuri, domin kwanaki 7 kacal kaɗan ne akan wannan gagarumin aiki da ke gabanmu mai matuƙar hatsari." Ko da jin haka sai Amzat ya murmushi ce, "Tabbas kin yi zance mai kyau ya shugabata. Yanzu ke ma ki shiga wancan ɗakin, za ki ga tufafi irin na birnin Hindu. Ki ɗauka ki sanya su, ki dubi kanki a cikin madubi, sannan ki fito ki sanar da ni yadda kika ga kyawunki a cikin madubin." Cikin zumuɗi da walwalar fuska Masera ta miƙe da sauri ta nufi cikin ɗakin da sarkin yaƙi Amzat ya yi mata nuni. Ɗaki ne na barci mai ɗauke da gadon barci guda biyu rak, sai wata doguwar kabet ta ƙarfe gami da dogon madubi leƙe a jikin bango tun daga ƙasa har sama. Da shigowar Musaira cikin wannan ɗakin, sai ta nufi inda wannan doguwar kabet ɗin take. Ta buɗe, sutura irin na ƙasar Hindu sama da kala 100 birjik a ciki. Nan take ta ɗauko wata shuɗiyar doguwar riga da wando gami da ɗankwali da mayafi duka shuɗaye. Nan take Musaira ta cire kayan jikinta ta sanya waɗannan da ta ɗauko, sannan ta je gaban madubi ta tsaya ta ga yadda kayan suka yi mata kyau. Da farko hankalinta yana kan kayan, amma ganin yadda kayan suka yi tsananin mata kyau sai ta murmushi da farin ciki, amma ko da ta kalli fuskarta a cikin madubin, sai nan take zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske. Tsoro ya kama ta, saura ƙiris ta kurma uban ihu, sai ga sarkin yaƙi Amzat ya shigo cikin ɗakin, ganinsa ya sa ta kasa ihun. Ba komai ne ya firgita ta ba face ganin kamannin fuskarta sun sauya zuwa wata fuskar daban wacce bata sani ba. Fuskar irin ta matan Hindu mai matuƙar kyawun gaske. Cikin zare sarkin yaƙi Amzat ya zo dab da ita, sannan ya ce mata, "Kwantar da hankalinki ya shugabata. Fuskarki za ta dawo yadda take bayan mun kammala wannan aiki na sato takubban mahaifinki." Yana gama faɗan hakan sai ya dafa madubin da ke gabansu. Faruwar hakan ke da wuya sai kamanninsa da kayan jikinsa suka sauya, ya zama na cewa shi ma ya zama ba'indi a cikin gagarumar shigar irin ta manyan attajiransu. Kawai sai ya sake dafa kafaɗar Masira, suka ɓace ɓat daga cikin ɗakin. Ba su sake bayyana ba sai a cikin wani jeji, kuma a cikin keken doki na alfarma. Ga dakaru masu tsaron su.
Kimanin mutum 100 har da hadimai huɗu. Nan take aka sa keken dokin nasu a tsakiya, aka ci gaba da tafiya, aka durfafi dajin da su Sarki Zamaru suke. Al'amarin su Boka Zainu kuwa, tun daga wannan lokaci da Sarkin Yaƙi Amzat ya ɗauke su Yarima suka ɓace daga cikin daji a lokacin da ake fafata wannan mugun yaƙin. Sai takaici ya murtuke Sarki Zamaru da Boka Zainu bayan sun yi iyayensu ba su gano inda su Amzat suke ba. Sai suka zauna a ƙasa dirshan suna yin tagumi. Zuwa wani lokaci ɗayansu bai ce uffan ba. Daga can sai Sarki Zamaru ya ce da Boka Zainu cikin alamun fushi da damuwa ya ce, "Yanzu dama Amzat ya fi ka ƙarfin tsafi? Inda na san haka ne da tuni ban zo wajenka neman wani taimako ba." Sa'ad da Boka Zainu ya ji wannan magana sai ta karkar ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma sai turɓuna fuska ya kalli Sarki Zamaru ya ce, "Idan da ya fi ni ƙarfin sihiri, ai da ba zai gudu ba. Ka sani shi tsafi kogo ne, kada ka damu. Abokina, nan da kwanaki 7 zan gano maɓoyar Amzat da maƙiyanka, kuma za mu je har can mu yi musu kisan gilla." Ko da jin haka sai hankalin Sarki Zamaru ya dugunzuma ainun, kuma zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Sai kalli Boka Zainu a fusace ce masa, "Ai sai na tashi na koma ƙasata na ci gaba da mulkina, idan ya so idan ka gano su sai mu kai musu harin bazatu." Da jin haka sai Boka Zainu ya bushe da dariya, al'amarin da ya bai wa Sarki Zamaru mamaki kenan. Ya ce masa, "Menene kuma ma'anar wannan dariyar?" Boka Zainu ya ce, "Ai jarumi na ƙwarai idan ya fito filin daga baya gudu kuma baya ja da baya. Lallai ba za mu koma ƙasashenmu ba face mun kammala da maƙiyanmu. Mun aika su barzahu. Idan kuwa ba haka ba za su shammace mu su gama da mu. Yanzu za mu ci gaba da tafiya cikin wannan dajin, ni kuma ina ci gaba da bincike na domin gano wajen da suke. Mu kai musu mamayar bazatu. Komawar mu gida tamkar hutun jaki da kaya ne, ko na ce maka a rufe ƙofa da ɓarawo. Ka san an ce kashe maƙiyinka kafin maƙiyin naka ya samu damar kashe ka. Ka sani kamar yadda muke shiri akan maƙiyan nan namu, haka su ma suke a kanmu." Ko da Boka Zainu ya zo nan a jawabinsa sai jikin Sarki Zamaru ya yi sanyi, ya aminta da wannan shawarar ta Boka Zainu. Ba tare da ɓata wani lokaci ba suka ci gaba da tafiya suna masu kutsawa cikin daji. A can wannan gidan Sarkin Yaƙi Amzat kuwa, bayan tafiyar su Amzat da Musira, sai Gimbiya Lashmin ta samu ƙwarin jikinta tamkar babu sauran wani dafi a jikinta. Kawai sai ta fito daga cikin ɗakin da take kwance, ta nufi ɗakin da su Yarima suke kai tsaye, saboda dama ta san ko'ina a cikin wannan gidan sakamakon amincinsu da Sarkin Yaƙi Amzat. Da shigarta cikin ɗakin sai ta iske har yanzu Yarima yana kwance a kan gado yana bacci. Mahaifiyarsa Shamilat na zaune dab da shi a gefen gadon. A lokacin da ta faɗa kogon tunani, ba komai take tunawa face al'amuran da suka faru a baya tsakaninta da mahaifinsa marigayi tun daga lokacin da ta sami juna biyu kawo zuwa rabuwarsu. A wani lokacin ne Bawa Odes na zaune a can gefe guda, shi ma ya yi tagumi yana ta tunani bisa yadda za a yi su kuɓuta daga sharrin Sarki Zamaru. Sai ta nufi can inda Shamilat take zaune, ta dube ta ta ce, "Ina ji a jikina za mu yi nasara akan wannan azzalumin sarki kuma za mu kuɓuta daga sharrinsa. Ni yanzu abin da nake so da ke da Bawa Odes ku soma tunanin hanyar da za mu bi domin ɗebo tsumin tsafi na Sarki Zamaru, tun da dai ku ne kuka fi kowa sanin inda yake da kuma yadda za a ɗebo shi." Sada Lashmin ta zo nan a zancenta. Sai Shamilat da Bawa Odes suka dubi junansu suka yi shiru kawai. Sai Shamilat ta dubi Bawa Odes ta ce, "Zo mu yi tattaki zuwa ƙofar gidan nan." Ba tare da wata gardama ba sai Bawa Odes ya miƙe ya nufi ƙofar fita daga cikin ɗakin. Har Shamilat ta bi su sun fita daga cikin ɗakin, sai ta waigo ta kalli Lashmin ta ce, "Kada ki fice ki bar ɗana shi kaɗai, saboda a koda yaushe zai iya farkawa ya buƙaci wani abun." Da jin haka sai Lashmin ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, "Zan kula da shi kamar yadda zan kula da kaina bisa amana." Fitar take da wuya sai Lashmin ta zauna a wajen da Shamilat ta zauna, kuma ta ƙurawa Yarima idanu kawai tana murmushi. Kamar wanda ya mafarki na ban tsoro haka Yarima ya farka daga bacci yana mai miƙewa zaune. Ko da ya arba da Lashmin zaune a gabansa, sai dubi gabas da yamma, kudu da arewa. Ɗakin ya ga su biyu ne rak. Ya kalle ta cikin mamaki ya ce, "Washin menene ya faru gare mu? Ina sauran abokan tafiyar mu?" Lashmin ta kalli Yarima cikin alamun damuwa ta ce, "Kada ka damu, duka zan baka amsar waɗannan tambayoyin, amma yanzu ya kake jin jikinka, kuma me kake da buƙatar ka ci ko ka sha?" Yarima ya saukar da ajiyar zuciya ya ce mata, "Ina jin ƙishirwar ruwa."
Da jin haka sai Lashmin ta tafi zuwa ga wani teburi da ke gefe ɗaya, ta ɗaga wani tambula na zinare, ta tsiyaye ruwan ciki a cikin kofi, ta dawo sai ta bashi ruwan da hannunta, ya shanye kuma ya buƙaci ƙari. Ta sake bashi da hannunta sannan ya gamsu. Lashmin ta koma ta zauna, suka sake fuskantar juna tsawon 'yan daƙiƙu, ɗayansu bai ce komai ba, kuma ita ma ta ƙura masa idanu ko ƙiftawa ba ta yi, shi kuma sai ya ji kunyarta ta kama shi. Don haka sai rinka sunkuyar da kansa yana kau da kai ga barin kallonta. Daga can sai ya buɗe baki ba tare da ya ɗago ba, ya dube ta ce, "Me yasa kika sallama rayuwarki don ceto tawa?" Kurji wannan tambayar sai farin ciki ya turnuƙe ta, ta ce, "Idan kana son jin amsar wannan tambayar, sai dai ka ɗago kanka ka ƙura min idanu." Cikin mamaki Yarima ya ɗago kansa ya bi umarninta. Ta ce masa, "So shine sanadin sallama rayuwata domin ceto taka. A rayuwata ban taɓa tunanin haka za ta faru ba a kaina. Domin kai ne ɗa namiji na farko wanda na ji na kamu da tsananin sonsa a gani na farko. Babu wata shaida da za ta tabbatar da tsananin ƙaunata a gare ka sama da sallama rayuwata domin taka. Tabbas idan na ɓoye maka soyayyata, lafiyata da rayuwata za su iya salwanta sakamakon tsananin begenka da nake fama da shi dare da rana. Babban dalilin da yasa na kasa bayyana maka soyayyata a fili haka ƙarara ba tare da shakkar komai ba shine na ga ‘yar uwarka Gimbiya Musira ta kamu da son ka matuƙa. Dole ne na riga ta furtawa domin na riga ta mallakar ka. Komai ƙanƙantarsa, ka faɗa min iyakacin gaskiyarka, shin ka ji ƙaunata a cikin zuciyarka ko kuma babu wani abu mai kama da haka?" Lokacin da Lashmin ta zo nan a zancenta sai Yarima ya gyaɗa kai cikin murmushi, daga can kuma sai turɓuna fuska kamar zai fashe da kuka ya ce, "Tun a ranar farko da na yi arba da ke na ji zuciyata ta buga da ƙarfin gaske. Hakan ne ya tabbatar min da cewa na kamu da soyayya. Amma sai na danne a zuciyata saboda ban yarda na so abin da zai walar da ni ba, ko kuma na so abin da ba ni da tabbacin samunsa. Tun daga farko na fahimci ke mai arziki ce kuma 'yar sarauta mai ji da kanta. Don haka sai na yanke shawarar na tsare mutuncina don tserewa wulaƙanci. Tabbas yanzu da kike bayyana min sirrin zuciyarki sai na ji na fi kowa farin ciki a cikin wannan duniyar." Ko da Yarima ya zo nan a zancensa sai hawaye ya suɓuto wa Lashmin. Don haka bata san sa'ad da ta faɗa kan ƙirjin Yarima suka rungume juna ba. A can ƙofar wannan babban gida kuwa, ko da fitowar Bawa Udes tare da Shamilat, sai wannan ƙaton goggon birin ya sha gabansu yana su fita waje. Al'amarin da ya ɗan razanar da su kenan, suka ɗan ja da baya suka tsaya ana kallon kallo tsakaninsu da birin. Bawa Udes ya yi ɗan guntun tunani sannan ya dubi Shamilat ya ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.